To fa, lamarin siyasar Najeriya na ci gaba da ɗaukar zafi a yayin da zaɓe yake ci gaba da ƙaratowa a hankali a hankali, wanda a yanzu haka za a iya cewa ana ƙasa da shekara ɗaya a gudanar da babban zaɓe na ƙasa gaba ɗaya. Shahararren ɗan siyasan nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fito ya ƙara mai da martani zuwa ga shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma malamin Izala, shugaban ƙungiyar Izala One, wato Sheikh Yahaya Jingir, akan maganganun da ya fito ya ƙara zafafawa na magana a zaɓi Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa a matsayin Muslim Muslim, a ƙara zaɓen Muslim Muslim karo na biyu, da sauran maganganu da ya faɗa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya mayar da martani a tambayoyin da aka yi masa. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu don jin cikakkun bayanai daga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan shi Sheikh Yahaya Jingir.
Tsarin shekara ta 2027 ɗin nan, gaskiya kowa ya iya bakinsa, kowa ya iya tsarinsa, domin da yawa daga cikinmu ba za mu ƙyale a ci gaba da warga ƙasar nan, domin abin da malam ya faɗa ai raba kan ƙasa ne, kuma daga Filato yake. Filato ɗin nan watakila shi sa ake ta samun matsala, ake ta samun kashe-kashen mutane.
Amma abin da wani zai ce shine, kafin ka yi wa shi Malam Jingir nasiha irin ta siyasa kan Muslim Muslim ɗin nan da yake cewa a yi, wani zai so watakila ka fara yi wa shi ɗan takararka na shugaban ƙasa Peter Obi nasiha, domin a 2023 an zarge shi da yin kamfe na a zaɓe shi saboda shi Kirista ne. An zarge shi yana shiga coci yana cewa "Churches, take your land back." To yanzu misali kun zauna da shi, ka masa irin wannan nasiha shi ma?
Ai ban ma san da haka Peter Obi yake ba sai yanzu. Duk maganarsa fa in ka ji, ba abin da yake ta magana banda tsaro ɗin nan a Najeriya, musamman arewan nan.
Ya yi muku bayani kan wannan kalamai na cewa a yi zaɓe saboda doron addini da ke biye?
Yau wato ai bari in gaya maka, bai yi ba, ni kuma ban ji ba, amma wannan ba ita ce maganar ba. Ai maganar ya ƙyale, ai shi ɗan takara ne, ya ƙyale ɗan takarar iman shi ɗan takara ne. In shi Bola Tinubu ne yayi wannan, ai mun san amsa da za mu bashi. Shi kuma yanzu malam, yanzu muka faɗi wata na faɗi wata magana a nan cewa zai an masa rashin kunya ko almajiransa su ji haushi. To amma hanyar da aka ɗauko yanzu, inda aka tafi da ita, to dole sai an samu matsala, domin mu siyasa muke.
A wannan lokaci muna tare da tsohon gwamnan jihar Kano, madugun siyasar Kwankwasiya, kuma ɗan takarar mataimakin shugabancin Najeriya a jam'iyyar NDC, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda za mu tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi siyasar ƙasa da jihar Kano da ma halin da jam'iyyarsu ta NDC ke ciki. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
Zahraddeen, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To mu fara da batun da ke kai da kawo a baya-bayan nan, malamin addinin Islama na Jos, Malam Jingir. Kalamansa sun tayar da ƙura a cewa a siyasa, inda ya ci gaba da bayyana wato matsayarsa kan tikitin musulmi da musulmi, Muslim Muslim ticket. Yake cewa bai yi nadamar goya ma wannan tikiti baya ba, domin ra'ayinsa ne. Kamar ya kuke kallon wannan, musamman kai da ɗan takararka na shugaban ƙasa Kirista ne, kai kuma musulmi?
To jama'a assalamu alaikum. A gaskiya abinda malam ya faɗa abu ne wanda yake na damuwa ƙwarai da gaske. Musamman ma da yake ni Malam Sani Yahaya Jingir mutumina ne ƙwarai da gaske, ina girmama shi, yana girmama ni, yana ziyarta ta, ina ziyartarsa. Mutum ne wanda shekarunsa kaɗai ba wanda ma harkar ilimi ya kamata a ce an girmama shi. To amma a fahimta ta, Malam Sani Yahaya Jingir akwai abubuwa da yawa da bai gane ba, wanda kuma ya kamata a ce ya gane. Musamman in ka duba inda shi ya fito, inda yake zaune a halin yanzu, guri ne wanda yake Mai rintsi ƙwarai da gaske, wanda irin waɗannan furuci da kuma in aka yi la'akari da wanda yake yi, abu ne wanda zai jawo matsaloli da yawa na raba kai, na kawo fitintunu a inda yake, kuma inda yaken musulmin su suka fi ƙanƙanta a fahimtar mu. Irin waɗannan maganganu su ne suka sa ƙasashen duniya da yawa yanzu suke ganin an yi wani abu a Najeriya wanda bai dace ba, saɓanin wancan da aka yi lokacin muna SDP. Mu ne muka zaɓi MKO Abiola, mu ne muka zaɓi Baba Gana Kingibe, an musu kamfen a masallatai, an musu kamfen a coci-coci. Wannan abu ya tafi yadda ya kamata, kuma Allah ya sa dai ba a ba su wannan muƙami ba, har kuma gashi mun shigo cikin wannan tsari. Mu a mutanen Kano, a inda ya tafi je yi wannan magana, mu a gurinmu ba ta da mahimmanci, kuma shi ba wanda za mu saurin mayarwa da martani ba ne irin martanin da ya kamata, duk da ganin ya shigo cikin tsarin da ba nasa ba. A nan nake kira ga malam da dukkanin malamai waɗanda suke son su kare mutuncinsu, su kare darajarsu da ta iyalinsu, su kare darajar addininmu na Musulunci, tunda mu ma musulmi ne. Muna kiransu su daina irin wannan abubuwa kafin a shiga cikin wani rintsi mara daɗi, wanda ba mamaki ko shi ko wasu wanda suke irin wannan su samu rashin jin daɗi wanda yake ba kaɗan ba. Kuma duk inda yake son ya taimakawa wani ya ci zaɓe, ai bai kai kan inda wanda yake wa kamfen ɗin ba. Na san His Excellency Ahmed Bola Tinubu mutum ne mai balance, mai son daidaita abubuwa. In ka duba duk abubuwan da ya yi a Legas, za ka ga gwamnansa in Kirista ne zai sa musulmi a matsayin mataimaki. Sanda kuma shi kansa yake gwamna, a sani na duka mataimakansa musulmi ya sa, a Kirista ya sa a matsayinsa shi yana musulmi. Kuma shi ne mutum na musamman wanda ba ma a jihar da ya fito ko ƙananan hukumominsa ba, a gidansa ma tiket ɗin ya yi balance. In banda ma a gidan nasa, in ji Buhari yana the other room. The other room ma ya yi balance na tikiti. Wanda in zai fara ba da shawara na Muslim Muslim, ai shi wanda yake wa kamfen ɗin zai je ya gaya wa ya yi Muslim Muslim. Ba a Najeriya zai fito cewar a yi Muslim Muslim ba.
Saboda haka abin da wani zai cewa, Excellency, idan da a ce ka yi nasarar komawa jam'iyyar APC, wannan ciniki a iya cewa ya faɗa tsakanin kai da shi, kuma kai ya tsaida ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, za a ji kana sukar Muslim Muslim ɗin misali?
To ai wannan ba a yi ba ma, ba a je gurin ba, ballantana a yi maganar ta. Ai a yi maganar abin da yake ƙasa. Ni yanzu ka faɗa cewar takarar da muke yi muna yin ta ne da Kirista. Waccan da na yi ma ta shekara ta 2023, Bishop, Archbishop ne ma yi min mataimaki. Saboda duk abin da muke so shine mu kawo maslaha a ƙasar nan. Kuma inda wanda duk yake son maslaha a ƙasar nan, ina jin bai wuce mutumin Filato ba. Kuma inda kake shine nan gidanka. Ina jawo hankalin malam da dukkanin wa'anda ya kamata a matsayinsa su cire bakinsu daga cikin wannan tsari. Saɓanin haka, yanayin yadda zaɓe zai zo mana na shekara ta 2027, ba lallai ne su yi abubuwan ko kuma abubuwan da suke yi ɗin su tafi haka kawai sakaka ba.
Kullum muna gaya wa malamai su tsaya a tsarinsu, ba ma shiga. Kullum muna gaya wa sarakuna tsarinsu, muna girmama su, iyayenmu ne, su ne ma suka haife mu. Haka muke gaya wa dukkanin wani mai aikin, ko soja ne, ko manomi ne, ko ɗan kasuwa ne, kai ko da ɗan jarida ne irin ka, ka tsaya a nan, amma kuma kana da damar ka shigo harkar siyasa.
Malam Jingir yana cewa ita dimokuraɗiyya yawan al'umma ko yawan ƙuri'u su ne. Tunda a fahimtar shi yawan ƙuri'u a arewacin Najeriya na musulmai da musulmai ne, wannan hujja me yasa bata gamsar da kai ba akan cewa tikitin musulmi da musulmin nan in an samu dama za a iya jarabawa kuma a ci zaɓe da shi?
To ai mu abin da muke nema shine mafita. Mu ba mun kai matsayi da mu da magoya bayanmu da duk wani ɗan Najeriya mai daraja, mai mutunci, wanda yake son jama'a. Abin da yake nema ba sai lalle musulmi musulmi ko kirista kirista ko kirista musulmi ko musulmi kirista ba. Yanayin da muke ciki shine muna son mafita. Wannan gwamnati ta kasa, wannan gwamnati ta bar 'yan uwanmu musulmi har da ma kirista suna fama da mutane masu sace al'umma don kuɗin fansa, wasu a kashe su, wasu a ji jiki musu jiki, wasu sayar da dukiyarsu duka gabaki ɗaya. Duka irin wannan shine abin da yake damun mutane. Yau ƙasar nan kana gani harkar ilimi ya yi ƙasa, harkar noma an kashe shi, an shigo daga abin da abinci daga ƙasashen duniya waɗanda suke iya gwamnatocinsu suke taimakonsu da taki da tiraktoci da sauran harkar kayan noma da iri mai kyau. Mu a nan a wannan damuna mafiya yawa waɗanda suke noma don riba ba sa yi. Saboda haka halin da muke ciki mun wuce yanzu maganar a je a ce kirista ko kirista. Kuma mu da yawa mutane wanda suke yawo suna faɗa abubuwan wanda wasu ba ma 'yan siyasa ba ne. Duk sanda muka ba da amsa sai ka ga mutum ya damu. Yanzu kaga kwanan nan wani wasu suka soma magana, 'yar magana kaɗan na yi, na so mai musu zancen 'yan Kwankwasiyya da 'yan Obedience ko 'yan OK da ake faɗa yanzu. In suka soma ba su ansa a rediyo da talabijin da kuma social media, wasu za su ga cin mutuncinsu ake yi. Mu ba ma son mu ci mutuncin kowa, amma ba ma so mutane su kawo mana yaƙi gida akan harkar siyasar nan. Kuma musamman ai kaga wanda ya je inda faɗa i haka kurum da nufin cewar gaskiya ce. Ai kana ganin gwamnoni da suke gurin, kamar gwamnan Kano har tsalle yake nema yake fuka-fuki ma ya tashi, saboda ya ji an ce a yi Muslim Muslim. Ya je ya faɗa a gurin da Muslim Muslim ba ta da magana, saboda mu a Kano mutane ne wanda suke neman ci gaba. Mu ne muke neman mafita inda al'umma za su samu su inganta tattalin arzikinsu, 'ya'yansu su je makaranta, a samu asibiti, a samu ruwan sha, a samu wuta a gari, a yi hanyoyi a ƙauyuka da garuruwa, a samu a zauna lafiya, kowa ya harkarsa. Abin da muke nema kenan, ba wani ya zo daga wani guri ya gaya mana Muslim Muslim ba. Ai mu da wa'anda ma suka zo za su da addini a jihar Kano muna da tarihinsu. Yanzu da su da ba sa nan duk ɗaya suke a Kano. Matashi da sauran 'yan kishin ƙasa da a jihar Kano ba abin da suke nema sai mafita. Wane ko wace ce za ta zo ƙasar nan ta kawo mana gyara, halin da al'umma suke ciki a gyara. Shi nake zaton malam kamar ma bai gane ba, dan na taɓa jin labarin yana cewa ya tafi har Kebbi, shi bai ga matsalar tsaro a ƙasar nan ba. To kaga wannan ai kamar aga iya cewa malam wataƙila ma a duniyarsa kurum yake.
Shi da yake maganar cewa a yi Muslim Muslim ɗin nan, wani zai ce kana mai da martani koko kana damuwa da kiran da shi Sheikh Jingir yake cewa a yi Muslim Muslim, saboda idan 'yan arewacin Najeriya suka rungumi wannan takararka ta Peter Obi Kirista kai kuma musulmi za ta sha kashi.
Ina son gaya maka cewar wannan takara a guna ba ta a mutu ko a mutu ko a rai ba ce. Yau na samu wani wanda nake ganin ya fi ni darajar iya yin aikin, ba mamaki in ban masa yi.
Ni a rayuwata ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Na samu rayuwa mai kyau kuma na yin rayuwa mai kyau, kuma a guna zama mataimakin shugaban ƙasa ko ma shugaban ƙasar sabis ne, taimako ne ga ka ba da gudunmawa, kuma wannan gudunmawa shi sa ma ni na shiga cikin harkar siyasa. Ba na shiga ba ne don an kore ni daga aiki, ko a lokacin ba zan iya samun aiki ba, ko kuma yanzu ban da aiki ba zan iya samun wani aikin da zan ba. Komai a nan ina cewa na gode wa Allah. Kuma dan ta Rabi'u Kwankwaso ne, a matsayina na mutum, na tabbata na fi jin daɗi yanzu da kwanciyar hankali a irin halin da na samu kaina a halin yanzu. In tashi in yi ibada ta sanda nake so, in ci abinci na sanda nake so, in yi exercise, motsa jiki sanda nake so, in je guraren da nake so. Mutanen da suke guri na zuwa guna masoya ne, ni ma gurin wannan mutane nake zuwa. Ba wani abin da nake zato zan samu yau in na zama shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa da yanzu ba ni da shi ko ba na yi. Ni mutum ne wanda yake godiya ga Allah bisa ga irin yadda na samu kaina. Saboda haka ba magana ce ta wai ya hana mu ba, kuma wannan magana ai ba za ta hana mu samu ba. Kamar yadda na gaya maka, inda ya je yi maganar duka matasanmu da sauran 'yan kishin ƙasa, wannan ba za ta sa a zaɓi gwamnan Kano ba. Kuma yanzu ita siyasa na fari za ka iya zuwa ka je ka ce Rabi'u Kwankwaso ko Ahmed Bola Tinubu ko wane ne ko wane ne mutanen kirki ne, in kuka ba su dama za su taimake ku. Amma in kai shekara 4 kana mulki, ina gaya maka babu wani wanda zai zo daga Filato ko daga Enugu ko daga Kano ya gaya wa ɗan Najeriya wane ne Ahmed Bola Tinubu a harkar mulkin Najeriya. Kowa ya sani, kuma shi ma ya sani, amma dai duk abin da yake kasa ita harkar siyasa harka ce ta samu. Saboda haka da yawa mutane za su iya zubar da mutuncinsu ma akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba.
Amma abin da wani zai ce shine, kafin ka yi wa shi Malam Jingir nasiha irin ta siyasa kan Muslim Muslim ɗin nan da yake cewa a yi, wani zai so watakila ka fara yi wa shi ɗan takararka na shugaban ƙasa Peter Obi nasiha, domin a 2023 an zarge shi da yin kamfe na a zaɓe shi saboda shi Kirista ne. An zarge shi yana shiga coci yana cewa "Churches, take your land back." To yanzu misali kun zauna da shi, ka masa irin wannan nasiha shi ma?
Ai ban ma san da haka Peter Obi yake ba sai yanzu. Duk maganarsa fa in ka ji, ba abin da yake ta magana banda tsaro ɗin nan a Najeriya, musamman arewan nan. Yana baƙin ciki. Yanzun nan muka gama taro da shi, yanzu mun ɗauki hotuna, kai ma in ka duba social media za ka gani, da sauran 'yan arewa da muka zauna da su, 'yan takarar Sokoto, ɗan takarar Borno, ɗan takarar Bauchi da sauran mutane wa'anda muka yi mitin da su yanzun nan da muka gama muka zo muke wannan interview da kai. Abin da yake faɗa shine tsaron nan ya dame shi, rashin tsaro a arewa. Yara da suke yawo miliyoyi, hankalinsa ya tashi duk sanda igansu baya jin daɗi. Almajirai da sauransu, wanda kuma kowa ya san ni matsayina akan wannan abubuwa. Mun riƙe Kano yadda ya kamata, harkar tsaro, harkar ilimi, mun sa wa yaro kowanne ya samu gurin da zai karatu. Mun hana wannan yawo na yara 'yan shekara 5, 6, 7 a kan titi. A lokacin mu sai da muka ɗauke su ga baki ɗaya, muka kawo harkar ci gaba wa matasa da samun aikin yi da sauransu. To duk na fahimci.
Amma misali ko ya yi muku bayani kan wannan kalamai na cewa a yi zaɓe saboda doron addini da ke bibiyar su arewa, ya muku bayani?
Yau wato ai bari in gaya maka, bai yi ba, ni kuma ban ji ba, amma wannan ba ita ce maganar ba. Ai maganar ya ƙyale, ai shi ɗan takara ne, ya ƙyale ɗan takarar iman, shi ɗan takara ne. In shi Bola Tinubu ne yayi wannan, ai mun san amsa da za mu bashi. Shi kuma yanzu malam, yanzu muka faɗi wata, na faɗi wata magana a nan cewa zai an masa rashin kunya ko almajiransa su ji haushi. To amma hanyar da aka ɗauko yanzu, inda aka tafi da ita, to dole sai an samu matsala. Domin mu siyasa muke yi. Malam yana da matsayinsa, ina da daraja irin tasa ta abin da ke ya shafi zaɓin da iwa da kansa na ci gaba da wannan abubuwa. Amma kai ya fi tunani nasa ne, kuma ni yanzu aiki nake nema in samu, ba ni da aikin yi. Yanzu na ci gaba da wannan, yanzu ni ban ji daɗi ba, in na aika man magana ko shi ba zai ji daɗi ba, ko shi magoya bayansa ko almajiransa duka ba za su ji daɗi ba. Kuma da yawa mutane yanzu ran nan ma harbin iska muka yi Amma wani yana da da shi aka yi har zuwa ya je gaya police IG cewar na sa yara za su tare shi, za su yi kaza, za su yi kaza. Duk irin wannan mutum in ka san ba harkar ka bace, kada ka je ka shiga. Dukkaninmu nan 'ya'yan malamai ne, da 'ya'yan sarakuna ne, 'ya'yan 'yan kasuwa ne, 'ya'yan kaza ne. In muka samu kowa za mu yi ƙoƙarin mu gyara rayuwarsa. Amma kar ka kawo mana tsarin da zai kawo mana cikas, kuma ka zaci shi kenan da mu da magoya bayanmu wanda muke takara, wanda muke son mu kawo canji a ƙasar nan, sai ka zo ka shigo. In mutum zai siyasa, ya yi siyasa. Kowa ya yi siyasa. Yau in Malam Ahmed Bola Tinubu ya zo yi magana, shine ɗan takara, sai mu bashi amsa. Shi ma Peter in yayi, 'yan siyasa sai su bashi amsa. Su kuma malamai duk mu je mu gaishe su, mu daraja su da sauransu. Amma na son tabbatar maka da cewar tsarin shekara ta 2027 ɗin nan, gaskiya kowa ya iya bakinsa, kowa ya iya tsarinsa, domin da yawa daga cikinmu ba za mu ƙyale a ci gaba da warga ƙasar nan, domin abin da malam ya faɗa ai raba kan ƙasa ne, kuma daga Filato yake. Filato ɗin nan watakila shi sa ake ta samun matsala, ake ta samun kashe-kashen mutane, ake ta yin rigingimu. In ka je yanzu tsakiyar Kano, ka je ka ce kai malamin Kirista ne, kai baka yadda ba sai dai ai Kirista Kirista, ai haushi zaka ba mutane. Waɗansu da suke cewa a je a faɗa, ina jin kamar shi ma na ji ina maganar wannan suke abin nan, ai ba za su ɗin ba za su yi ba. Kaga ai su malaman Kirista ai da suka je gurin sun nemi su gaci Bola Tinubu, ai sun gaya ma gaskiyar abin da ƙasar nan take ciki. Kaga dai ni ba Kirista bane, ni musulmi ne, kuma naka iya cewa musulmi ma na ƙwarai, wanda yake bin tsarin da dukkanin abin da addinin musuluncin bakin iya iyawa ta shi nake yi. Amma wannan Kirista sun tafi sun yi faɗi maganganun da sai da na yaba musu. Na rubuta rubuce akan handle ina, ina yaba musu. Ana neman malamai irin wannan. Saboda haka mu a gunmu abin takaici ne mu ga malamanmu, iyayenmu da muke girmamawa, sun tafi suna yin abin da yake kamar na bambaɗanci, suna yin kamar bara ko wani abu. Irin wannan ba ma jin daɗinta.